Sa cikin wannan amfani. Da fatan duka wanda suka zo wannan gida, maza da mata, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan exercise da za a fara, Allah ya sa a fara shi cikin nasara, kuma a yi lafiya, a ƙare lafiya, a ƙare cikin nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
APC! APC! Ban ji abu ko dare yayi ne. APC! Nasara! Nan ban ji ba. Zamfara! Zamfara! Najeriya! Don Allah ba mu sa. A bayan jawabin tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, da wannan za mu gayyato shugaban rikon masaki na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, kuma sanata na yankin Zamfara ta Tsakiya, Distinguished Senator Alhaji Hassan Muhammad Nasiha Gusau, Jarman Gusau, domin ya yi jawabi a taƙaice. Daga nan sai mu shigo ga dangadan ga abin da muka zo. Distinguished Senator.
'Yan uwana mutanen yankin, mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, assalamu alaikum. Jawabin ba zai yawa ba, gaskiya dare ya riga ya yi. Sai za mu waɗi gwargwadon tunanin ciyaman na wannan yanki na wannan taro zai zo ya yi bayani ya kaddamar da ruhunoni guda biyar. Kamar yadda kuka sani, mun yi tunanin mu yi tsarin aiki mu nuna gwaji ga waɗanda guda biyar: Mayana, Madawaki, Sabon Gari, Tudun Wada da Galadima. Don haka shugaban kaddamar da waɗannan guda biyar shine kwamishina wanda muke gidansa yanzu. Zai karanta kowane memba kowane wata. Bayan ya karanta, kuka ji yawan membobinku, shi kenan sai ya kaddamar ya ba ku kayan aiki. Kamar yadda muka ce, kayan aikin nan suna zowa ɗaya bayan ɗaya. Dukkan ƙaramar hukumar mulki 14 ba wanda muka ba kayan aiki ba kusa ba. Don haka wannan aiki da za a yi gobe, jama'a, aiki ne na gwaji a gani. In ya yi kyau, dukkan sauran ƙananan hukumomi za su ɗauka. Don haka don Allah, abin da ya sa ni ce sai na zo aka matsa min yanzu, don mu yi kira gare ku da cewa don Allah Gusau mu yi aiki mai tsafta wanda zai ba da mamaki. Duk wanda aka sa shugaba da sakatare, hakkinsa ne ya nemi wannan runwa, ya ba da shugabanni na wannan runwa su samu tebur da kujera a fara rijistar nan gobe. Abin da ɗan ƙalubale ga wannan aiki shine rijista, dole sai an zo da ita. Na biyu, sai an zo da hoto. Wannan a san da wannan. In an ma mutum kuma rijista, sai an rubuta suna ne cikin rijista. A san da wannan aiki. Na uku, ɗan ƙalubalen da aka gare mu wanda yake na san sai an yi complain. Kamar yanzu a Kamar yanzu Galadima tana da rahunoni 45, amma runwa 35 za a aiki. Don haka sauran waɗannan ruhunoni za su dawo cikin waɗannan ruhunoni su ci gaba da yin rijista. Ba wai kuna da 45 ba, 45 za a ba ku, wani za a ɗan samu akasi. Kamar Sabon Gari suna da 20, za a ba su 19. Kaga runwa guda ɗaya ta rage musu, sai su fantsama su sauran ruhunoni su rijista. Wannan Madawaki ma, to Madawaki ne kusanci 20 a gare su, amma an ba su 19. Wannan ciyaman zai muku wannan bayani ɗaya bayan ɗaya. A nan ina son amfani da wannan dama in gabatar da ciyaman na wannan ƙaramar hukuma don ya karanta membobin kowane ward. Wanda duk ya zo nan automatic ya zama memba a cikin ward ɗin shi. Idan ka ji ka zo nan ba a faɗi sunan ka ba, ka faɗi ward ɗin da kake a ƙara. Aiki ne na teamwork na kowa da kowa, babu segregation. Mu abin da muka so, in ɗan APC kake, Ka kama aiki a samu nasara. Don haka aiki na kowa da kowa. Don Allah kada ka ce wai sai ka ga yadda za a yi. Don Allah haka ce sai ka ga yadda za a yi. Mu abin da muka so, ke ki je ki dawo hura in ki daka hura ki kawo wurin lissa a sha. Wani ya dawo wake da shinkafa ya kawo. Aiki ne na kishin jam'iyya. Muna son mu so mu gwada cewa muna da kishi. Mun samu labarin sauran ƙananan hukumomi har sun fara tsare-tsaren su na su nuna su cewa su jam'iyyar nan suka yi. Don haka don Allah duk wanda muka sana memba ya yi nazarin me zai kama wannan teburi na wannan ruwa, menene zai yi na nuna cewa shi ɗan jam'iyya ne ya isa. A matsayin mu na supervisor za mu zazzagaya duk wanda muka ba ruwa, za mu ji gwargwadon aikin da ya yi, kuma bai zana Allah ta'ala za a ɗauka a nuna ma duniya ga gwargwadon rungunonin da ke ƙoƙari, ga gwargwadon waɗanda suke ƙoƙari. Muna fata Allah mun ya taimake mu kuma ya ba mu ƙarfin gwiwa gobe mu ga cewa tsarin mu na Gusau ya yi na kowane tsari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Da wannan jawabi da muka saurara daga shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Aikin da aka zo yake dole kowa san waye san wa. Ai kuma kai ɗaya na nan ba kasance muka ba da zaɓe, dole aikin muka kamar daren zaɓe ne ba.
Da wannan zan gayyato shugaban kwamiti na consultations and mobilization na garin Gusau, kuma kwamishinan ma'aikatar tsare-tsaren kasafin kuɗi ta jihar Zamfara, Alhaji Rabi'u Garba Gusau, domin ya gabatar da nashi jawabi.
Yau kamar yadda kuka sani, mun taru a wannan wuri ne domin isar da saƙo na aiki da muka fara mako ɗaya da ya wuce. Muna ta cewa za a yi rijista, za a yi rijista da membership. So yau mun zo ita ce kamar jaji, saboda mun zo da kayan aiki suna tare da mu. Kuma mun tara ku ne a wannan wuri domin a raba waɗannan kayan aiki a mazaɓu guda biyar da suke cikin wannan ƙaramar hukuma ta Gusau. Kuma a mazaɓu guda biyar akwai runhunoni da ba za su samu kaya ba saboda ɗan 'yan matsaloli da aka samu. Amma muna fatan za a warware wannan matsaloli daga nan zuwa ranar Laraba ko Alhamis. Sauran wurare da kuma sauran ward da suke wajen gari dukan su duka za su samu kayayyakin nan ciki. Kamar yadda shugabanmu ya faɗi, wannan za mu ɗauki wannan matsayin sample, ma'ana na gwaji a waɗannan ward. Shi yasa muka tara duka wanda suke da ruwa da tsaki a waɗannan ward domin mu yi masu bayani, sannan kuma a hannunta waɗannan kaya gare su domin ci gaba da wannan aiki na rijista kamar yadda aka tsara. Kamar yadda kuka gani, a da mun ce a kawo mutum uku, aka mai da su biyar a mataki na ward. So amma yanzu mun ce duk wani wanda yake da hannu kuma mai faɗi a ji ne a wannan jam'iyya kuma mai sha'awar wannan tafiya ta mai daraja gwamna ne, so ya taho a rubuta sunan shi, sannan su haɗu su yi mitin a hannunta waɗannan kaya na aiki gare su domin ci gaba da wannan aiki. Saboda aikin ba na mutum guda ba ne, aiki ne da ka buƙatar mutane su saka hannunsu a taimaka domin a yi nasara.
Kamar yadda kuka gani, mun ce duka wakilai na waɗannan abin nan mazaɓu su ba da sunaye, wanda ga sunayen nan a yanzu, kuma za a karanta kowace ward su ji mutanensu, kuma a kira shugabanninsu su karɓi kaya a domin kama aiki. A cikin kayayyakin da za a karɓa yanzu akwai envelope wanda akwai sunaye na farko da kuma sunayen mutum uku waɗanda za su yi aiki a ciki. Sannan akwai forms guda huɗu ko kuma guda biyar, wanda na farko dai, form na farko shine wanda za a ba shi shugaban da zai karɓa a wannan ward, zai karɓa kuma ya sa hannu ne, ofisan da ya bashi ya sa hannu, sai ya ɗauki kwafi ɗaya, mu mu aje kwafi ɗaya a secretariat. Sannan akwai form na biyu wanda da shi za mu karɓi kayan da muka ba da a ward, wanda mun baka da wannan, in kuma za mai kai muna, za a cike wannan form tare da kayayyakin da aka karɓa a dawo da shi. Sannan akwai form na uku wanda shi ne za a ba yar a polling unit, wanda duk kuka ba muka ba ku a ward, kuma za ku ba polling unit a wannan form. Wanda duk ya karɓi kaya zai rubuta ya karɓa da kuma abin da aka bashi da kuma number na wannan abin da aka bashi, don in zai dawo, zai dawo mana da the same, zai dawo ma ward da the same, ita kuma ward ta dawo mana da shi. Sannan akwai attendance, wanda su kuma wanda suka yi aiki a polling unit za a saka su nan. Sannan wanda suka yi aiki a ward su ma kowa da kowa zai rubuta suna ne a wannan attendance, shi ma za a dawo da shi tare da waɗannan abin nan kayayyaki da aka ba da. Su wannan shi ne forms ɗin, an yi su da sauƙi, abu da yadda za a iya a gane kuma a yadda za a iya cike su ba tare da kurakurai ba. Tunda an ba mu mu sa hannu, to kuma in mun ba ku sa hannu, wanda kuka ba su sa hannu, sannan su dawo da abin da aka ba su kamar yadda aka ba da shi. Ba ma fatan wani abu a ce kundin rijista ya ɓace ko kuma an nemi littafi ba a gane shi ba. So wannan shi ne abin da zai faru a yanzu bayan an karanta mutanen da suke a kowane. Sannan a wannan attendance, ko da an karanta wannan, a cike wannan attendance ɗin, sannan za a iya yin photocopy as much as yawan ku, sai a cike. Saboda kamar yawan mutanen da suka riƙe hannu, suka sa hannu aka yi aiki a ward, za a cike. Kamar yanzu ina ga akwai wanda suke da mutum 60 da wani abu, so za a cike wannan a ward yadda kowa wanda duk yake da ruwa da tsaki a wannan hulɗar ya shiga. In wani ya yi ƙorafi, in aka ɗauko wannan attendance, in dai ya zo kuma ya sa hannu ne, za a ga lalle lalle ga sunan shi, ga kuma phone number shi, sannan ga signature shi cewa lalle ya zo. Wanda kuma bai iya yin signature, ya yi thumbprint ya sa a hannun shi, shi kenan, sai a dawo da shi lokacin duk da za a gama wannan aiki, sai a dawo tare da waɗannan forms kamar yadda muka saka su a nan. So komi da ya kamata a raba yanzu, in an gama wannan an kira shugabanni, za a raba shi kamar yadda ya kamata, polling unit, ward by ward, kamar yadda aka tsara a ba da kayan nan a ci gaba. Sai kuma kayan logistic kamar stapler da thumbprint. Duka a ward ɗin da suke nan ko now, wanda suke a wurin su za su contributing su samar da waɗannan abubuwan na aiki. A'a, ai gaskiya ce mai don wani zai tambaya for now, ma'ana saboda kuɗin ba zai sayi abin da ake buƙata ba yanzu.
An bar kuɗin su.
So amma ko yanzu babu su. To da sahe in an sayi sai a ba da, a kira su ne a ba da.
So wannan shi ne abin da zai faru a yau. Za a ba da kaya, duka sauran kayan aiki gaba ɗaya za a ba da, kuma za a ci gaba da yanzu za a kira wakilai, za a kira wakilai na waɗannan a mazaɓu a kuma ba su a hannunta musu waɗannan envelope da su je kowa ya karɓi allocation ɗin shi da littafin rajista da kuma takardar abin nan rajista. To wannan shi ne, muna fatan kowane ward za su haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi wannan aiki lafiya domin kuma a samun nasarar wannan gwamnati da kuma ita jam'iyyar APC. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To, da wannan jawabi na shugaban wannan kwamiti, kamar yadda kuka ji cewa kayayyakin nan kowannensu akwai su, abinda aka bayar yanzu za a iske kowa a rumfar shi a kai mai sauran kayan aiki. To kada a yi tunanin babu, akwai su. Ward za a iske su a ward a kai su, su kuma su raba. So da wannan za mu gabatar da abin magana zuwa ga sakataren wannan kwamiti, Honorable Ibrahim Abdullahi Spiro, domin ya karanto mana list. Ina ganin kamar za a ba da dama na tambayoyi kila daga baya ko? A yanzu saboda kada a yi fast tracking ɗin aiki. Sai mu ba da honorable.
Malam, ga sunayen 'yan committees daga Galadima Ward. Za mu fara Galadima Ward. Mutum ya saurara ya ji sunansa da Allah don ba za a sake maimaitawa ba. To, masha Allah. Na farko on the list shine Honorable Ibrahim Umar T. Sai Alhaji Adamu Usman, sai Mika'ilu Aliyu, sai Honorable Idris Rikiji, Yahaya Lumu, Abdulhamid Mamadu, Alhaji Namadi Rabi'u, Alhaji Sani Dandango, Alhaji Hassan Idris, sai Namadi Ataka, sai Malam Ibrahim Yusuf, sai Umar Kwacido da Bello Jafar.
Sarkin gida, ba kai ma wannan rabin.
Hawa yau akwai Alhatu Dan Mai Tuwo, akwai Faruk Auta, akwai Sule Janyau, Abdullahi Dan Manga, Hassanu Muhammad, Garba Bello, Saminu Shu'aibu, Talha BH, Bello Ataka, Bello Musa, Aliyu Musa, Atiku Muhammad, Amadu Dan Manga, Kulu Suleiman, Rabi'u Ada, Nasiru Bello Janyau, Hassana Jange, Sanusi KKK RK, Haruna BH, Sanusi Wakili, Lawali Mai Shinkafa, Ibrahim Dan Alhaji, Usman Bala Shehu, Buhari Adamu, Ahmad Ibrahim Mai Kaji, Suwaiba Matawalle, Suraju Sha'aibu Sauki Motors, Abdulwahab Imam, Malam Muhammad Sani, Inuwa Abdullahi, Hassan Altine, Ahmad Garba, Bashiru Kasimu, Abdulsalam Umar Tanko, Aminu Maskana, Maskana, okay, Maskana, Jamilu Goga, Hassan Mai Hula, Ibrahim Zita, Mudassiru Maharazu, Naziru Muhammad PA, Rabiu Mai Black Market, Abubakar Infiraji, Ashiru Aliyu Sarki, Liman Hamza Isa, Abdullahi Dahiru Babawo, Sa'idu Ajiya, Sallau, Alhaji Bawa Mai Gandi, Alhaji Garba Garba Bala. Sai Alhaji Buhari Garba Yandi, sai Garba Garba Bala, sai Hajiya Kulu M Kabir, sai Alhaji Bawa Mai Shinkafa, Alhaji Cika Galadima Kiga, Hajiya Shafa'atu Galadima, Hadiza Abubakar Imamu, Kabiru Musa Agege, Sule Kiyawa, Alhaji Abba Garba, Bello A. Lawali, Inusa Mai Bungudu, Nasiru Yakubu Zaki, Asma'u Garaci, Namadi Abubakar, Abdulkadir, Salisu Garba. Ba shi kenan ba. Sai Alhaji Ab Asas na wuri? Su wannan su ne kwamiti daga Galadima Ward. Sai Tudun Wada yanzu. Ok, Galadima Ward. Galadima Ward suna da rumfa 45, amma materials za a bayar na rumfa 38 ne. So duk sauran za su koma wurin wannan 38. Su koma wurin chairman Rabiu Garba su su anshi kayayyakin su na registration.
Mika. Mika. Sai Tudun Wada.
Sai Tudun Wada muna da Alhaji Balan Bais. Alhaji Ahmad Matawallen Tudun Wada shi ne chairman. Sai Alhaji Kabiru Dan Masani. Sai Alhaji Ahmad AA Master. Sai Kabiru FCET. Sai Baba Abu Aminu Papa. Kabiru Wakala. Aliyu Abdullahi Bulala. He is the secretary sai da ƙarshe. Sai Honorable Alhaji Shehu J. Muhammad. Sai Alhaji Ahmad, okay, Alhaji Aminu Makaranta, Honorable Nura Musa, Alhaji Lawali Dan Antu, Alhaji Abu Danja, Alhaji Kabiru Ashafa, Hussaini Alkali. Sai Yakubu Mai Gemu, Alhaji Isa Mai Gemu, Mustapha Musa Hassan, Makwashi Damba, Hajiya Kyauta Black, Hajiya Zainab Lauya, Hajiya Fatima Baya Mai Goya Marayu, sai Alhaji Jamilu na Lado, Alhaji Suwadi Ibrahim, Gidado Musa Garba, Bello Muhammad, Bashiru Sa'idu, Nasiru Ibrahim, Yusuf Hamza, Murtala Muhammad, Honorable Faika Ahmad Marshall, sai ana sami su a Bungudu a matsayin sakatare na wannan kwamiti. Rabi, okay, Arabi Bauchi da Alhaji Aliyas Sarkin Yaƙi, akwai Alhaji Garba Bala. To ba Aliyu aka rubuta.
A karanta mana Tudun Wada don mu ji wani.
Sa'adatu.
Da an ka zo an ka ce baka iya baka yi shiru, waɗanda aka sa sun ka iya sun ka iya. Bata maka rayuwa ne jama'a ya wanda an cire kana a toke ma wahala.
Ku ba mu sai ku ci gaba da kiran wani sai a rubuta. To save time. Save time, kai sai ka ci gaba. Bari ka biyo.
Yanzu sai kuma Sabon Gari Ward. Sabon Gari Ward tana da rumfa 20, kuma za a ba su kaya na rumfa 20. A cikin list ɗin akwai Injiniya Abu Magaji, akwai Dr. Nura Isa.
Alhaji Musa Mala, Sabon Gari Ward, Injiniya Abu Magaji, Dr. Nura Isa, Alhaji Musa Mala, Honorable Ahmed Mukhtar Garba Gusau, Honorable Ahmed Muhammad Bazu, Honorable Aliyu S. Power, Honorable Aminu Garba Gusau, Honorable Mustapha Isa, sai Alhaji Ahmad Horo, Alhaji Abubakar Ɗan Ayya, Sirajo na CD, Sani Dogon Koli, Rashida Haruna Sabira Kan Giwa, Alhaji Ahmad Usman, Yusuf Mala, Alhaji Lawali Bala, Alhaji Shaibu Tuku, Alhaji Umaru Mala, Alhaji Rato Tangale, Hajiya Tura Mai Tuwo, Alhaji Idris Samanja, Hajiya Hadiza Gumi, Honorable Bello Sule Mai Gani, sai Sanusi Muhammad, sai Sanusi Darga, sai Alhaji Babangida Mala, Kabiru Ɗan Yarbawa, Rilwanu Abdullahi, sai Shamsu Shehu. Mutum 30 su ne kwamiti ɗin Sabon Gari Ward.
Shi ne sabon gari ya karanta a
Mutanen Mayana su saurara. Mayana Ward. Alhaji Ɗanladi, Alhaji Buktar Lawali, Alhaji Kabiru Yahaya, Alhaji Bello Sabo, Abdulrazak Bello, Alhaji Nasiru Jarma, Alhaji Sa'adu Mayana, Alhaji Sama'ila Aliyu, Ibrahim Mai Bulawus, Bello Muhammad Yaballe, Lawali Ɗangata, Kabiru Dangote, Alhaji Garba Gida, Suraji Yakubu, Shehu Kasharuwa, Ɗan Hasiya, Musbahu Yusuf. Rukayya Baba, Hussaini Ibrahim, Amina, Alhaji Hamisu Muhammad, Kabiru KH, Gambo Tula, Ladidi M. Buke, Murtala Muhammad Namande, Halidu Raici, Suwaiba Ibrahim, Kulu Yusuf, Ibrahim Musa, Nura Ibrahim, Hajiya Ai Isa. Suna da rumfa 46, za a ba kayan rumfa 38.
Wallahi tallahi numfashi ka.
Ta Mayana Ward. Alhaji Hamisu Muhammad shi ne sakatare.
Wanda bai suna da Sabon Gari ward. Mazaɓar Sabon Gari.
A mutanen Madawaki, ku saurara ku sunayen. Alhaji Shehu Garo Black a matsayin chairman. Alhaji Abdulkadir Abdullahi Gaula. Alhaji Aliyu Mamman. Sanusi Ɗan Gata. Abdullahi Bara'u. Lamunde Aliyu. Mustapha Muhammad Jadar. Alhaji Ali Aya. Alhaji Garo Mai Kanti. Alhaji Sani Wakala. Alhaji Kabiru Yusuf. Alhaji Sani Umar Madi. Alhaji Garba Alƙali. Alhaji Abubakar Cika Famsa. Alhaji Bello Ɗakin Gari. Hajiya Sadiya Liman. Kalla Muhammad. Alhaji Atiku Umar. Mustapha Ladan. Isiyaka Mayana. Aliyu Sani Bike. Alhaji Isa Umar Tambuwa. Anas Yugula. Shehu Jinjiri. Alhaji Ibrahim Ɗanyaba. Muntari Zakari. Yaya Aliyu. Idris Usman. Sai sakatare Alhaji Mansur Ibrahim. Suna da rumfa 20, amma za a ba da kayan rumfa 19. Sun je ba shi.
Sunayen mazaɓar Madawaki kenan. To, sunayen mazaɓar Madawaki kenan aka bayyana, inda nan za su kayan su suma don ci gaba da wato gudanar da wannan aiki insha Allah. To, wanda bai suna ne ba daga mazaɓa ta ko namiji ko mace, sai zo da complain don a saka sunan daga mazaɓarsa.
Hajiya. Na mi hajiya.
Wanda bai suna ne ba daga mazaɓa ta sai zo ne domin ya complain.
Hajiya.
Sai a rubuta sunansa.
Allah bari waɗanda na iya aikin nan su to su yi hallata musu.
To, irin da yadda ainihin wannan
Bari in gani siyasa ko inta ba aka ya kamata a inta. Lokacin da za a kira ni a ce in kawo yara na ana yin tafiya lokacin da ba
Na jihar Zamfara, a wannan Umaru ya siya ne ga kuma shi mai girma sanatan Zamfara Tsakiya kuma shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC na Zamfara, Alhaji Hassan Muhammad sai a jihar Gusau, da shi kansa mai girma tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako Gusau, da sauran jigajigan jam'iyyar APC na wannan jihar baki ɗaya a matakin karamar hukumar mulkin Gusau da suke a wannan gida domin ganin samun nasarar tafiyar mai nasara.
Rashida, bari mutum ya tai ga rumfa. Ai yanzu inda za ki shan dariya. A'a. Rashida, yanzu dai za ka zo ko ke da aka cire ki sai kin dawo. Mutum ya tai ya kai ga jama'a rumfa.
Wallahi ban faɗa ba. Wallahi ban faɗa ba. To wane ne kai? Sai dai in mutum ya tashi kera shi da lokacin za a zo ko da yara. Sun ka iya zindin a yi walaƙanci. Magana. Wallahi.